Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Likitan Zuciya. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Taudat ta je gurin malamin nata, inda yake tabbatar mata da cewa ba za ta haihu ba, saboda asirin da Hajiya Ruƙayyat ta yi mata. Nan Taudat ɗin ta ɗora hannu a ka ta kurma wani uban ihu. Nan take take faɗin, "Me yasa ta min haka?" Taɓe baki malamin yayi da cewa, "Ni ma ban sani ba. Dan na duba dan na gane me yasa ta yi miki hakan, amma ban ga komai ba." Da ɓacin rai Taudat ta katse shi da cewa, Lallai ta ɗebo ruwan dafa kanta. Duba min ka gani, ita ma bani da ikon yi mata komai kamar na Nufaisat ne?" A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Gyara zama ya yi da yin zane-zanensa, can ya yi murmushi ya ce mata, "Kina da ikon yi mata komai don tana wasa da sallah, sannan ita ma ai biye-biye take yi sosai, ƙila ma ta fi ki, don daga dukkan alamu ta yi mugayen abubuwa sosai akan jama'a." Sheƙewa da dariya Taudat ta yi, tare da cewa, "Ka san me za ka yi mata?" Ya girgiza mata kai, ta ci gaba da cewa, "So nake ka jefe ta yanzu, ka kwantar min da ita yadda za ta kasa komai a rayuwarta." "Kai Taudat, aya haka kuwa? Me zai hana kuwa? Kashe min rayuwa ta yi fa." "Eh, kuma fa haka ne, ashe ka gane. Maza ka jefe gangar jikin tata. Na ji sanyi a raina." Ba a ɓata lokaci ba, ya hau yin wasu surkulle, nan take ya jefa wani dutse. Sannan ya kalle ta ya ce, "Tashi ki je gida, za ki ji tana asibiti, kuma babu abin da za su iya yi mata." Dariya Taudat ta yi da cewa, "Tukwicin wannan abin da kaman shine zan haɗa kai da kai mu sami yaro. Kaga mijina sai ya raina ɗan malam." Washe baki yayi cikin matuƙar jin daɗi ya ce, "Kai, amma Taudat kin biya ni wallahi, na ji daɗi sosai." Ta tashi ta yafa gyalanta ta saba jakarta ta ce, "Za ka ji ni bayan kwana 2. Ina nan ina jiran ki, sarauniyar mata, takawar ki lafiya. Babu wata mace da za ta sha gaban ki, Hajiya Taudat. Kodawar taka ta isa haka, kai dai kaga tafiyata." Cije baki yayi cikin matuƙar jin daɗi, shi kaɗai ya san abin da yake wa murna. Sam bata wuce gidansu ba, gidanta ta wuce. Amma ta kira Adams ta gaya masa cewar ta wuce gida, ba sai ya je gidan nasu ya ɗauke ta ba don ta yi baƙi. Oke kawai ya ce mata, sannan ta kira maman nata, ita ma ta faɗa mata cewar ta wuce gida. Da misalin ƙarfe 9 na dare, Nufaisat na kwance kan ɗaya daga cikin kujerun falonta. Tunani take yi me ya hana Adams dawowa gida da wuri. A hankali ta ɗauki wayarta don ta kira shi, sai kuma ta ji dawowarsa da masu tsaronsa. Da sauri ta je ta buɗe masa ƙofar falon nata don ta sannan zai fara murɗawa. Aiko hakan aka yi, domin ɓangaren nata ya fara nufa kamar yadda ya saba. Ganinta a bakin ƙofar ya bashi mamaki. Kan yi mata magana ta rungume shi da cewa, "Haka kawai na ji gabana na faɗuwa na rashin ganinka da ban yi ba a lokacin da ka saba dawowa. Duk kuwa da ba yau ba ne karo na farko da ka taɓa yin hakan." Murmushi ya yi tare da ɗago fuskar ta yana cewa, "Wallahi Momi Ruƙayyat ce ba ta da lafiya, wai tana shiga kicin sai ƙarar faɗuwarta aka ji. Salim ne ya kawo ta asibiti, sai dai duk binciken da likitoci suka yi ba su gano abin da ya haifar mata da hakan ba." Cikin damuwa Nufaisat ta ce, "Ikon Allah, to yanzu menene yake damunta?" "Komai fa na jikinta yanzu ya daina motsi. Kawai bakinta ne yake aiki wajen magana da idanunta da suke ganin mutane." Nufaisat ta ja numfashi ta ce, "To dama mutane suna irin wannan ciwon ne? Gaskiya ban taɓa gani ba. Ki kwantar da hankalinki kawai, za ta samu lafiya." Cikin damuwa ta ce, "To Allah ya yarda." Amin ya ce da ita, ya ci gaba da cewa, "Bar na je na yi wanka na ga ƙawar tamu, don wallahi a gajiya nake." Murmushi ta yi da cewa, "Ka dai fara cin abinci don na hango yunwa cikin ƙwayar idanunka." Shafa gefen fuskar ta yayi da ba ta amsa. "Dama a nan nake da na fi jin daɗi wallahi. Gaskiya kin fito da kula da ni." Murmushi ta ƙara yi da faɗin, "Zan koya mata komai wanda zai sa ka ji tafi ni kula da ni." "Ba na tunanin hakan. Na dai fi yarda za ki koya mata daidai da yadda kike min." "To, idan na yi mata hakan, ai za ta ƙara da tata basirar. Kaga kenan dole ta fi ni kula da kai. Kawai dai na ji, sai da safe. Don Allah ka tashi da wuri don mu samu zuwa duba mami akan lokaci." Murmushi yana cewa, "Ke ma kin san bana wuce lokaci. Na faɗa ne kawai don na ji daɗin bakina." "Oh, idan ko haka ne, na yi miki alkawarin ba za ki ganni ba sai ƙarfe 10 na safe." "Wayyo Allah mijina, don Allah kar ka yi min wannan horon.
Duk da cewar a ɗakin ‘'yar uwata kake, zan ji ba daɗi sosai idan na kai wannan lokacin ban ga kyakkyawar fuskar ka ba. Alƙawari fa na yi. Don haka ki kwantar da hankalinki don sai na cika. Yana faɗin haka ya fice daga falon yana mata murmushi. Dafe kanta ta yi da ƙulle ƙofar tana cewa, na jawa kaina, kai baka san kuncin da nake ji a raina bane idan naga ka fito daga ɓangaren Taudat? Da gaske Adams ya ga canji a gun Taudat wanda bai taɓa ganinsa ba. Domin kuwa yana shiga ɗakin nata ya ji wata sabuwar ƙaunarta ta ziyarci zuciyarsa kamar bai taɓa soyayya ba sai a kanta. Da ƙyar da siɗin goshi Adams ya iya ɗauke idonsa daga gare ta. Shi kansa mamakin kansa yake yi, haka zalika Taudat ma mamaki abin ya bata, amma ba ta yi wani mamaki sosai ba domin ta san aikin malamin nata ne ya fara aiki. Hakan ya sa ya ƙarasa inda take, nan ita ma ta tarbe shi da farin ciki tana masa barka da dawowa. Haka dai suka kasance a wannan rana suna ta faman hirarrakin su irin na masoya. Adams kasa kwanciya yayi domin gani yake yi kamar idan ya kwanta za a zo a sace masa matar tasa. A hankali bacci ya ɗauke shi. Hakan ya sa ana idar da sallar asuba bai wani tsaya yin zikirorin da ya saba ba. Ya dawo gida ya kwanta domin rama baccin da bai yi ba. Bayan ya farka ne yana haɗa ido da ita, sai ya ji wata sabuwar ƙaunarta ta ƙara shigarsa. A haka dai ya gaggauta ya yi breakfast, sannan ya fara shirinsa na fita zuwa ofis kimanin ƙarfe 10 saura minti 3. A hankali ya kalli Taudat ta ce, anya kuwa babu wani abin da kika yi min na ji na ƙara sanki da ƙaunarki? Tun jiya da na shigo gidan nan na ji sanki da ƙaunarki ya ƙara ƙaruwa a cikin raina. Kallonsa kawai ta yi da murmushi ta ce, ni Taudat, me zan yi wa mijina kuwa? Ina ga dai addu'a ta ce ta karɓi wacce nake yi babu dare babu rana akan Allah ya sa ka so ni ka ƙaunace ni fiye da kowace mace a duniya. Murmushi ya ƙara yi yana faɗin, na so ki kuwa, dan a tarihin rayuwata bana tunanin na taɓa kaiwa wannan lokacin ba ranar Asabar ko Lahadi ba. Ina tunanin duk angwanci na da Nufaisat. Dariya ta yi da cewa, wataƙila ni ma dai kana son ka yi min kara ne wajen hakan. Ai kin riga da kin gama cin amarcinki babu kara. Dan Allah gaya min menene sirrin. Tashi ta yi cikin shauƙi ta yafa gyalanta da cewa, babu wani sirri. Kaga je ka ga ƙawata, ina mota ina jiran ku, kar Ammi ta ce me yasa bamu zo da wuri ba. Zaro ido Adams yayi cikin wani hali ya ce, subhanallahi, kin san na manta da momi na asibiti kuwa? Allah ya sa su Dr. Aryan sun yi mata wani ƙoƙari. Lallai ka ce kanka ya kulle da yawa. Bai kula ta ba ya fice daga falon ya nufi na Nufaisat. Kallon harara Nufaisat ɗin ta yi masa, ya yi murmushi yana cewa, a yi min afuwa na yi laifi yau ko? Murtuke fuskar ta yi da cewa, san ban ɗauka da gaske za ka kai ƙarfe 10 da kace ba. Shi sai yanzu ma ya tuna wasan nasu na jiya. Don haka ya fake da ce mata ai alƙawari ya yi mata. Da haka ya samu kanta. A mota suka tadda Taudat, nan suka so mai kansu kallon kallo ita da Taudat ɗin. Sannan ita Taudat ɗin ta yi mata murmushin ƙarfin hali ta ce mata, barka da safiya ƙawa, da fatan kin tashi lafiya. Da nuna farin ciki sosai Nufaisat ta ce da ita, barka dai, fatan ke ma kin tashi lafiya. Da ƙyar ta ce mata lafiya lau, shi ma don ta ga idan Adams na kansu ne. Haka Nufaisat ta shiga motar Adams, shi ma ya shiga, direban nasu ya ja. Masu tsaron lafiyarsa kuwa suka sa su a tsakiya cikin motocinsu su ma. Da suka iso asibitin, Nufaisat kamar ta yi kuka ganin halin da Momi Ruƙayyat ke ciki. Ganin da gaske kukan take sanyi, sai kawai ta fice daga ɗakin ta je gun Ammi da kwantar da kanta akan cinyarta, ta fashe da kuka tana ce mata, dama Ammi irin wannan ciwon yana kama mutum lokaci ɗaya haka? Ammi ta ce, bar kuka Nufaisat, addu'a take nema. Ni ma wannan shine karo na farko da na taɓa ganin hakan. Adams ganin Nufaisat ta fita sai ya bi bayanta. Ganin hakan ya sa Salim shi ma ya fita daga ɗakin domin ɗauko wayarsa a mota. Sai ya kasance daga Taudat sai Hajiya Ruƙayyat. Dama daɗi yana gida, don haka sai Taudat ta kalli Hajiya Ruƙayyat tare da yatsa na fuska ta ce da ita, ba ke tantiriya ba? Haka siddan dan baƙin hali kika bani nama na ci, wai kawai dan kar na haihu da Adams? Shine da na gane ke ce kika yi min hakan, ni ma na yi miki hakan. Don haka ki sa a ranki ba ke ba tashi, sai dai a baki abinci a baki, a wanke miki kashi da fitsari har ƙarshen rayuwarki. Zuba mata ido Hajiya Ruƙayyat ta yi da mamaki ta ce, wai kina nufin ke ce kika yi min wannan abun? Taudat ta gyaɗa mata kai cikin taunar cingam ta ce, ni ce mana, ya san ranki, wallahi ni ce nan na miki. Aiko nan take Hajiya Ruƙayyat ta fara gurnani tana son tashi, amma abin ya faskara. Taudat ta yi dariya da ci gaba da cewa, ka ji banza, wai a tunanin ki tashi zaki yi ne? Da ɓacin rai Hajiya Ruƙayyat ta ce, za ko ki gane kuranki idan na tashi, don sai na yi miki abin da har ki mutu ba za ki manta da ni ba.
Galla mata harara Taudat ta yi tare da cewa, "Sai dai mu gane kuran mu gaba ɗaya. Dan in ke kin kwana kina shiri, ni a hanya na kwana. Ka ji min muguwar mata. Haka siddan ki hana ni haihuwa da mijina? Muguwa azzaluma." Shigowar Adams da Nufaisat ne ya sa Taudat saurin yin shiru. Dan fitar Adams, rarrashin Nufaisat ɗin yayi da ce mata, yanzu ba kuka momi take so ba, addu'a kawai take buƙata. Don haka ta tashi ta je ta yi mata addu'a, zai fi kukan da take yi. Gefen ta Nufaisat ta je ta zauna tana cewa, "Sannu momi, bari na yi miki addu'a." Shiru momi ta yi mata dan ranta ba ƙaramin ɓaci yayi ba, dan jin Taudat ce ta yi mata wannan mummunan abu. A hankali ta ji tana jin daɗin jikinta, kasancewar addu'ar da Nufaisat take mata. Ji take yi kamar ana fusgar wani abu a jikinta. Idan kuma Nufaisat ta yi shiru, sai ta ji abin ya dawo mata. A nan ta ƙara yarda da abin da Taudat ɗin ta faɗa mata. Ammi ta koma gida ta yi wasu 'yan aikace-aikacenta. Sai da ta dawo sannan su Nufaisat suka bar asibitin. Sai dai suna tafiya Hajiya Ruƙayyat ta ɗaga wasu Ammi da Salim da Dadi hankali akan amai da ita gida, wannan ciwon nata ba na asibiti ba ne. Abin ya ba su mamaki matuƙa, nan suka shiga lallashinta akan ta yi haƙuri a ɗan gwada sa'ar a ga abin da Allah zai yi. Sai dai fafur ta ƙi yarda. Lokacin da ta tayar musu da borin ƙarfe 7 ne na dare, don haka a lokacin suka dawo da ita gida. Abin da ko ya sa Hajiya Ruƙayyat ta rikice musu shine wata aminiyarta ce Hajiya Zainab ta zo duba ta bayan tafiyar su Nufaisat, shine Hajiya Ruƙayyan take bata labarin Taudat ce ta yi mata wannan aikin. Shine ita Hajiya Zainab ɗin take ce mata to ta koma gida kawai, don wannan aikin ba na asibiti ba ne, sai dai su ta ɓata mata lokaci. Don haka ta koma gida kawai, za ta dinga zuwa tana kawo mata magani har ta samu sauƙi. Hajiya Ruƙayyat ta ce yanzu ba za ta iya samun sauƙi lokaci ɗaya ba? Kallon mamaki Hajiya Hadiza ta bi ta da shi tana ba ta amsa. Ke ma kin san cuta lokaci ɗaya take kama mutum, sauƙi kuwa sai a hankali. Ke dai ki kwantar da hankalinki, tunda yanzu mun san me ya jawo miki ciwon. Ba ki da matsala wajen samun magani. Kawai bakin aljihu za ki buɗe. Dan idan tana taƙama ita gwana ce, to wallahi mu ne gwanaye. Za ta gane kuranta, ba dai ta taɓo mu ba? Murmushi Hajiya Ruƙayyat ta yi don ta yarda da ƙawarta ta Hajiya Hadiza. To, wannan shine abin da ya sa ta hura wasu Amme wuta akan lallai sai an mayar da ita gida. Kuma ita Hajiya Hadizan ta ce wa Hajiya Ruƙayyat hakan ne don ta samu nata rabon a jikin Hajiya Ruƙayyat ɗin. Don ta san tun da ta ganta cikin wannan hali ba ƙaramin sakar mata bakin aljihu za ta yi ba wajen son ta bi bokaye da suke bi ta samo mata makarin aikin da Taudat ɗin ta yi mata. A taƙaice dai Hajiya Hadiza ta sa a ranta za ta nema mata magani, amma fa sai ta samu rabanta kafin ta nemo mata maganin. Suna isa gida ko Ammi ta kira Nufaisat da Taudat a waya ta faɗa musu komai. Don haka duk ranar da suka tashi dawowa su zo gida kawai don sun bar asibitin. To kawai suka ce mata. Salim ya kalle ta da murmushi ya ce, "Ammi, da kin bari ai, na san yin Adams zai faɗa musu." Ita ma murmushin ta yi da cewa, "Gara dai da na faɗa musu, don ka san shi da mantuwa." Hajiya Ruƙayyat na jin su ta yi shiru tana saka hukuncin da za ta ɗauka akan Taudat idan ta tashi. Da yake shi Adams yana da matsala, sam baya iya kwana shi kaɗai. Idan ko ya kwana shi kaɗai, to ƙila saɓani ya shiga tsakaninsa da matar tasa. Hakan yasa yana shiga ɗakin Nufaisat, ya ji wani sabon al'amari, domin kuwa abin da bai taɓa ji daga gare ta ba shine ya ji. Ji yayi gaba ɗaya baya son ta da ƙaunarta kamar da. To me hakan yake nufi? Gani yake yi a yanzu Taudat ta fi ta komai da komai. Ya fi jin ƙaunar Taudat akan ƙaunar Nufaisat. Hakika abin ba ƙaramin damun sa yayi ba. Kamar zai wa Nufaisat magana washe gari lokacin da yake breakfast, sai kuma ya fasa. Abin dai bai canja zani ba. Dan yau ma hakan ce ta ƙara kasancewa da shi a gun Nufaisat ɗin. Har Allah Allah yake yi washe gari ta yi, wato girkin Taudat ya zo domin ya koma gurinta cike da sau da ƙauna. Haka kuwa aka yi, yana shiga girkin Taudat ɗin ya ji komai ya canja masa. Washe gari yana breakfast ne kawai, amma hankalinsa yana kan Nufaisat. Tunani yake yi, wannan wani irin canji ne ya zo masa mai ɗaga hankali. Shiru ya yi da barin abin a ransa har zuwa lokacin da ya koma girkin Nufaisat ɗin. Still, abin da ya faru a wancan girkin nata shi ya ƙara ji a wannan lokacin. Don haka da safe suna breakfast ya kalle ta ya ce, "Ki haƙuri matata, zan faɗa miki wani abu, sam bana son ki min wani kallo na daban. Dan zan gaya miki ne saboda bana son rashin fahimta ya shiga tsakanina da ke, domin kuwa sirri na naki ne. Kuma a ganina idan na bar wannan batun da zan gaya miki a raina ban miki adalci ba, saboda zan nuna miki wasu halaye wanda ba mu saba da su ba ne da ke. Hakan ya sa na yanke shawarar gaya miki Don kar ki ga canji ki zarge ni. Shiru Nufaisat ta yi, gabanta na faɗuwa, don tun kafin ta ji menene abin hankalinta ya yi matuƙar tashi. A hankali ta kalle shi da cewa, babu hakan tsakanina da kai. Magana in dai ta fahimta ce, kai ma ka san ina fahimtar ka. Don haka faɗi kawai, babu wani abu. Zan gaya miki, amma ki tabbatar ba za ki canja min ba. Don na san za ki wa maganar tawa fassara ta daban. Na ce maka kar ka damu. Ni mai sauraron ka ce da fahimtar ka a duk lokacin da ka so na saurare ka ko na fahimce ka. Jan numfashi yayi da cewa, a wancan girkin na Taudat da ya wuce, ba wancan na shekaran jiya ba. Hakika na kasance cikin farin ciki tare da Taudat. Na san da cewa ke ce mace ta farko da na fara soyayya da ita, kuma ban taɓa samun matsala ba sai a yanzu. Hakika son ki da ƙaunarki kullum shine a cikin zuciyata. Hakan yasa nake kasa mantawa da ke. Na shiga mamaki matuƙa. Me yasa na ji canji yanzu daga gare ki? Kwata-kwata na daina zumuɗin kasancewa tare da ke. Anya babu wani abu da yake shirin faruwa? Cikin tashin hankali ta kafe shi da ido, ta ce, ban fa gane me kake nufi ba, ban fahimta ba, wallahi kwakwalwata ta ɗauke, don Allah me kake nufi, wallahi ban gane ba. Ya fa dace ki gane, ki kuma fahimta, wannan abu ne ba na wasa ba, yadda kika ji na gaya miki haka shine gaskiyar zancen. Ina son son ki da ƙaunarki su dawo gare ni. Mu kasance tare da juna cikin so da ƙauna haɗi da kulawa. Don Allah ki san yadda zaki yi, ƙaunar da nake miki ta dawo, don ba na son abin yayi nisa, saboda na saba da ke, ke kanki kin sani. Wannan baƙon al'amari ne ya shigo rayuwarmu. Ina son ki, ina ƙaunar ki matata. Ba na son na fuskanci wata matsala daga gare ki. Na san kuma kin daɗe da fahimtar hakan. Adams na kawowa nan a zancensa ya tashi haɗi da ɗaukar jakarsa. Har ya kai ƙofar fita daga falon, ya juyo da kallonsa gare ta ya ci gaba da cewa, ki fara tunani tun daga yanzu, don idan na dawo girkinki ina son na ga canji. Tashi ta yi a hankali ta zo gabansa jikinta a sanyaye, cikin wata murya ta ce masa, zan iya fita unguwa yau? Za ki iya fita a kowane lokaci, kuma a duk lokacin da kike so, in dai akan matsalar ne. Murmushi ta sakar masa da cewa, na gode. Shi ma murmushin ya mayar mata, ya fice daga falon. Ko sashin Taudat ɗin bai yi ba, ya shige mota, masu tsaron nasa suka ja shi. Sai da suka yi nisa a tafiyar ne sannan ya tuna da Taudat ɗin, sai ya kira ta a waya akan ta yi masa uzuri. An masa kiran gaggawa ne. Sai da ta magantu don ganin da ta yi yau Lahadi ne, kuma har ya iya ganawa da masu neman taimako a gunsa, ya kuma ƙara komawa wajen ƙawarta Nufaisat. Amma ita ya kasa tsayawa ganin ta ko na minti 2 ne. Haƙuri ya bata da cewa ta yi masa uzuri, hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Ta yi masa uzurin sannan ta bi shi da kalamai, murmushi kawai yayi da kashe wayar. Ita kuwa Nufaisat dafe kanta ta yi cikin damuwa tana tunanin me ya ja mata wannan matsalar. Can da ta ga tunanin ba zai bata shawara ba, don haka sai kawai ta kira Asiya da Larai akan su ƙarasa mata aikin za ta fita. Aiko nan suka yi mata aikin cikin gaggawa domin sun fahimci ta matsu da son fita a kan lokaci. Haka kawai suke jin tausayinta don ganin yadda Taudat ta aure mata mijin nata, ƙawarta kuma aminiyarta. Sun rasa ya aka yi hakan ta faru. Su dai suna son ta da ƙaunarta don mace ce ita a gare su mai kulawa da kyautata musu. Sam ba ta ƙyamatar su. Suna gama yi mata ta kulle sashen nata sai gidansu. Cikin nutsuwa ta zayyane wa momin nata komai. Babu wani batun kunya ta ƙara da cewa, ni fa ina tunanin Taudat ta yi wani abu ne a fitar da ta yi. Domin Adams ya ce min tun ranar da Taudat ta je gidansu ne ya ga wannan canjin. Idan ma ta yi wani mugun abu ne kanta ta yi wa bake ba. Don a yanzu zan je na nema miki ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Ki sha da Lipton, insha Allahu komai zai zo miki da sauƙi. Da murmushi Nufaisat ta sakarwa momin nata kiss a hannu ta ce, na gode momina. Babu komai, ki jira ni gurin Hajiya Shuwa zan je na ganta da shi da yawa satin da ya wuce. Da ke a cikin layin nasu ne Hajiya Shuwan take, hakan ya sa momi ɗin bata fi minti 10 ba ta dawo da wani koren ganye shar. Nan ta haɗa mata a Lipton ta saka mata maganin ta bata ta sha, sannan ta ƙulle mata sauran ta ce ta je da shi gida ta sha na kwana 3. Insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Sai dai ko da Adams ya dawo girkin Nufaisat ɗin, abin dai bai canja zani ba. Aiko Nufaisat ta gane hakan, nan ta fashe da kuka. Bata kira momin ta faɗa mata ba, sai ta duƙufa kai wa Allah kukanta. Sai da suka shafe kusan wata 3 da kwanaki, abin dai bai canja zani ba. Dan a yanzu ko kaɗan Adams ya wani daina sauraron ta, harkarsa kawai yake yi. Tun abin na damun Nufaisat har ya zo ya daina damunta, amma ganin da ta yi sun fara ɗaukar watanni nan hankalinta ya tashi, don ko babu komai tana son farin ciki a tare da ita. Tana buƙatar kulawar mijin nata.
Duk da cewar yakan ɗan zauna su yi hira kaɗan kuma ya ci abincinta. Gashi ta ƙi zuwa ta ƙara gaya wa momi ɗin nata ko kuma Anti Zainab. Taudat ta sami yadda take so, don wani ji da ita Adams yake yi kamar ya cinye ta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.